Godiya. To kan dai batun Nijar ɗin, yayin da ake jiran mataki na gaba da ECOWAS ke shirin ɗauka bayan da sojojin juyin mulki a Nijar suka yarda da su tattauna da wakilan ƙungiyar, tasirin takunkumin da aka sanya wa ƙasar na ci gaba da haifar da yanayi marar daɗi ga Nijar ɗin da kuma wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka. Duk da haka, sojojin da suka yi juyin mulkin na ƙara samun goyon baya saboda adawar su da Faransa da ta yi wa ƙasar mulkin mallaka. Wasu al'ummar ƙasar da yana kira ga sojoji su karkata alakar su zuwa Rasha. Ga fasar rahoton Catherine Bayar Hanga.
Zara Kada na juya wata tukunya da take dafa abinci a ƙaramin shagonta da take siyar da abinci da ke Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. Irinta da wasu 'yan ƙasar masu ƙaramin ƙarfi sun fara jin matsin da juyin mulki haifar a Nijar bayan takunkuman da aka sanya musu. Takunkumin da aka sanya wa ƙasar ya janyo yanke shigo da kaya cikinta, wanda hakan ya haifar da tashin farashin kaya tare da yankewar wutar lantarki a mafi akasarin manyan biranen ƙasar.
Farashin shinkafa ya tashi matuƙa, haka man girki. An samu ƙarin dala 4 a mako ɗaya kawai. Hakan ya haifar mana da babbar matsala. Idan na dafa shinkafa bana iya sayar da ita, ko kaɗan babu riba, faɗuwa kawai nake. Tun bayan da sojoji suka karɓe mulki ba mu da wutar lantarki. Da na bincika sai aka ce Najeriya ce ta yanke wutar da take ba mu don adawarta da juyin mulkin da aka yi a ƙasar mu.
Sojojin Nijar sun karɓe mulki mako 2 da suka gabata. An gudanar da jerin taron gangami daban-daban, ciki har da babban filin wasa na ƙasar wanda ya samu halartar dubun dubatar al'ummar Nijar, inda suke nuna goyon bayan su ga juyin mulkin da aka yi a ƙasar da ya kawar da gwamnatin ƙasar ta demokuraɗiyya. Isufu Umaru ɗaya ne daga cikin masu goyon bayan hakan.
We like our army. Now you are free now.
Muna son sojojinmu, yanzu mun samu 'yancin kanmu, ba mu son ƙasar Faransa, babu abin da muke so sai Rasha.
Juyin mulkin da aka yi a ƙasar dai ya haifar da ƙin jinin Faransa da ya sa masu zanga-zangar fantsama titunan ƙasar da nuna goyon bayan su ga juyin mulkin. Sun yi ta jifa da duwatsu tare da cinna wuta a wasu daga cikin sassan ofishin jakadancin Faransa. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun yi ta daga tutar ƙasar Rasha suna kiranta da ta kawo musu ɗauki a matsayin sabuwar ƙawarsu, wanda ya sa kafafen Rasha ke bayyana hakan a matsayin baiwa ƙasashen dama don zaɓar waɗanda za su yi hulɗa da su kai tsaye. Ibrahim Suleimani wani tela ne a birnin Yamai ya ce an samu ƙaruwar neman tutar Rasha a ƙasar tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki.
Bayan kuɗe ta gada an kai ta cani, to bayan haka nan ne sun ka zo suna nan ga sayan su haka suna ɗinkawa. Lokacin da an kawo ta muna ɗinka musu, suna rirriƙa, suna abin sai cani sai cani.
Akwai dai babbar fargaba kan yadda Faransa da sauran ƙasashen yamma ke rasa ƙarfin ikonsu akan wasu daga cikin ƙasashen Afirka ga Rasha, amma sai dai akwai wasu daga cikin 'yan Nijar da ke goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Wasu daga cikin ƙasashen Afirka da ƙawayensu na ta kiraye-kiraye da sojoji da suka tsare shi da su sake shi tare da mayar da shi kan mulki, inda kuma suka bayyana juyin mulkin a matsayin haramtacce. Ibrahim Maharazaki ɗaya ne daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Je condamne ce coup d'État parce que là, actuellement, nous n'avons aucun problème.
Ina Allah wadai da wannan juyin mulki da aka yi saboda irin tarin matsaloli da ya haifar mana. Abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Kafin juyin mulkin, matsalar tsaro ta ragu, babu yajin aikin 'yan ƙodago kamar yadda aka saba samu a baya. Ko ta fuskar harkokin kuɗi babu wata matsala, don haka ba mu da wata matsala a ƙasar da za ta sa har wani ya ce zai yi juyin mulki.
Abin damuwar a nan shine idan har aka kuma samun ƙarin wani juyin mulki a wata ƙasa a Afirka ya yi nasara, to kuwa zai zaburar da wasu sojoji da ke da wani ƙuduri na son samar da wani sauyi a ƙasashensu.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Catherine Bayar Hanga. To rufe.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.